الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan 6 shekara ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna gabatar da sharhin wannan littafi na Usulu Thalatha, mawallafin Muhammad bin Uthaymin, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahma. A satin da ya gabata mun fara matsala wacce malam yake cewa ya wajaba akwai matsaloli guda uku waɗanda ya wajaba akan kowane musulmi da musulma su san su sannan kuma su yi aiki da su. Muna ta farko wanda malam shi anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Matsala ta farko ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malam yake cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicce mu ya kuma azurta mu sannan kuma bai bar mu kara zuba ba. A karatunmu na baya mun ɗauki gabata anna Allah khalaqana, Allah subhanahu wa ta'ala shine mahalicci, Allah shine mai wanda ya halicce mu. A yau za mu tashi wa razaqana. Malam yake cewa qauluhu, qaulun mawallafi wato Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya mishi rahma. Wa razaqana, Allah kuma shine wanda yake azurta mu. Malam yake cewa adillatu hadhihi almas'ala kathiratun min alkitabi wal sunnati wal aql. Bi'a dalilai wanda suke nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake azurta bayin shi, Allah shine wanda ya azurta mu. To akwai dalilai da yawa da suka zo a cikin Alqur'ani mai girma da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya bayuna lafiyayyen tunani, lafiyayyen hankali. Malam yake cewa amma kitab, amma kuma dalilan da suka zo a cikin Alqur'ani mai girma wanda suke nuni akan cewa Allah shine wanda yake azurta bayin shi. Faqala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine ar-razzaq, mai azurta bayin shi, mai yawan azurta bayin shi, mai kuma tsananin ƙarfi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah. Idan ka tambaye suka ce da su, wane ne yake azurta ku daga sammai da ƙasa? Ka ce Allah ne. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Allah ke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya gaya mushrikai, bi ma'ana ya tambaye su, ya ce da su wane ne wanda yake azurta ku daga ta sama ta ƙasa, wane ne kuma mamallakin ji da gani, wane ne wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce, sannan kuma yake fitar da matacce daga cikin rayayye, sannan kuma wane ne wanda yake tafiyar da al'amura, yake jujjuya al'amura. Allah yake cewa fasa yaquluna Allah, da sannu me za su ce Allah ne. Bi ma'ana anan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana akan cewa mushrikai waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, idan aka tambaye su wane ne wanda yake azurta su, za su ce me Allah madaukakin sarki ne. Malam yake cewa wal ayatu fi hadha kathira, ayoyi da suke nuni ga wannan suna da yawa.
Hakanan mu sani cewa kowace dabba da take rayuwa a bayan ƙasa, to fa arzikinta a hannun Allah yake. Allah shine wanda yake azurta ta. Allah yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba wacce take a bayan ƙasa face arzikinta a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Allah yake kira ga mutane yake cewa ya ayyuhan nasu kuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Allah yana kira ga mutane yake cewa ya ku mutane, ku tuna irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku. Bi ma'ana ku tuna irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku. Shin akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba wanda yake azurta ku, wanda yake azurta ku daga sama ta sama ta ƙasa? Babu wani wanda yake azurta bayi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yake cewa wa amma sunna faminha qawluhu sallallahu alaihi wasallama fil janin. Daga cin abin da ya zo kuma na sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake gaya mana halittar ɗan adam yaya take yi, bi ma'ana ya Allah subhanahu wataala yake halittar ɗan adam daga abu kaza, daga mani zuwa gudan jini zuwa tsoka, kowanne zai adadin kwana 40 40. To shi a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yub'athu ilaihi malak, wannan tayin na cikin ciki wanda yake cikin mahaifiyar shi, manzo Allah ke za a aiko mishi da mala'ika, fa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a umarci wannan mala'ika da abubuwa guda huɗu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa bi katbi rizqihi, zai rubuta arzikin shi. Bi ma'ana shine abu na farko da za a rubuta. Allah subhanahu wataala zai umarci wannan mala'ika ya rubuta arzikin wannan bawa da za a halitta. Dukkanin arzikin da zai samu a duniya, ko da da daidai ƙwayar zarra ne, Allah subhanahu wataala zai rubuta shi tun kafin me ya fito nan gidan duniya. Allah ya riga ya ƙididdige mishi arzikin da zai ci a nan gidan duniya. Haka kenan tun kafin me a halicci mutum, Allah subhanahu wataala ya riga ya tanadar mishi arzikin shi, ya tanadar mishi dukkanin abin da zai rayu a kan shi yayin da ya iso wannan gidan duniya. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi, a cikin Umar, a hadisin Umar bin Khattab, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda zai nuna mana cewa Allah subhanahu wataala shine wanda yake azurta bayin shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce za ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ku yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙanin tawakkalin shi, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, wanda zai wayi gari da yunwa cikin shi babu komai, amma kuma kafin rana ta faɗi zai dawo makwancin shi cikin shi a cike. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya azurta shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya azurta shi arzikin wannan rana. Kuma aiki sallallahu alaihi wasallam kita da a ce bayi, da a ce zami dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala hakikanin dogaro, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu kamar yadda yake azurta mai tsuntsu. Zai wayi gari yana mai jin yunwa, amma kuma kafin dare yayi zai kasance cikin shi a ƙoshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da abin da zai ci. Haka nan akwai hadisi wanda Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yadda, ya rawaito, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha aw tastaw'iba rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Rawahu Ibn Majah. Maki sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana ke cewa haƙiƙa mala'ika Jibril Ya yi busa a cikin zuciyata da cewa lallai tabbas kowace rai ba za ta mutu ba, ba za ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah ba zai karɓi rayuwarta ba, har sai ta gama cinye arzikinta, har sai ta cinye arzikinta ga baki ɗaya. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana anan, fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, sannan me ku kyautata neman ku. Kada ka je wajen neman arziki kana saban Allah subhanahu wa ta'ala, kana cin dukiya ta haramun, kana cin rashawa, kana cin riba, kana zalunci, kana yin cuwa-cuwa cikin abin da ba haƙƙinka ba ne ba. To ka tsaya ka nemi arziki, duk abin da yake naka ne Allah subhanahu wa ta'ala zai baka shi. Wallahi komai nisan shi. Hausa suke cewa rabon kwaɗo ko me ko yana sama sai ya faɗo. Matukar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan rabonka ne, arzikinka ne wato, wallahi sai ka same shi. Kana zaune Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka shi. To dan me ba za ka yi haƙuri ba a rayuwa? Za ka dinga neman arziki ta hanyar ba ta dace ba, ta hanya ta haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi Abu Darda, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yadda, yake cewa ar-rizqu yatlubuhu al-'abd kama yatlubuhu ajluhu. Bi ma'ana arzikin da bawa yake nema, to arziki yana neman bawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falau anna ahadakum haraba min rizqihi la adrakahu kama yudrikuhu al-maut. Da a ce ɗayanku zai gudu ya bar arzikin shi, ka guji arzikinka, to da wannan arzikin ya zo ya riske ka duk inda kake. Kamar yadda kun san ba a guje mutuwa, kamar yadda mutuwa za ta zo ta riske komai gudun da kai mata za ta zo ta cin maka, haka shi ma arzikinka zai zo ya cin maka duk inda kake, ko da a ce ka gudu zuwa gare shi, ka gudu daga gare shi, wallahi sai ya je inda kake. Rabon bawa baya wuce shi. Sau tari da yawa wani lokaci za ka ga idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara akwai arzikin wani ko akwai kuma wani arzikinka a wani guri, wallahi duk yadda kake yi sai ka tashi ka je wannan gurin nan. Allah ya rubuta a lokaci kaza, a rana kaza, a sa'a kaza, ta dalilin wane za ka samu wannan abu. Yanzu wani lokaci musamman matafiya, kana da motarka, kana cikin tafiya za ka je Sokoto, kawai sai ga baka yi tsammani ba, la motarka lafiya kalau take, amma sai ga sai ka je wani waje sai ga wannan mota ta tsaya ta baka matsala, ko taya ko kuma ta mutu ko ta yi zafi, ka tsaya a nan wajen. A nan wajen za ka ga wani mai fiya wuta, wani mai ruwa zai zo sai ka siya. Arzikin shi ne ya tsaye da kai a wannan guri. Kuma kai ma arzikin ka nawa ka sha wannan ruwan ko ka sha wannan fura shi ya tsayar da kai a wannan guri. To haka rayuwa take. Duk abin inda Allah subhanahu wataala ya kaddara abu kaza zai faru na arzikinka, to sai ka same shi a wannan guri. To shine malam yake cewa wa amma dalilul aqli ala anna Allah razaqana fali anna la na'ishu illa ala ta'amin wa sharab. Malam yake cewa amma dalili na hankali wanda yake nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake azarta bayan shi, yake azarta mu, wanda shine cewa mu ba za mu iya rayuwa ba sai akan abinci da abin sha. Bi ma'ana sai mun ci sai mun sha za mu rayu. Ɗan adam sai ya ci sai ya sha sannan me? Sannan zai rayu. Malaki cewa ta'am wa sharabu khalaqahu Allahu azza wa jalla kama qala ta'ala.
Shi wannan abincin da kake ci da wannan ruwa da kake sha, waye ya halicce shi? Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicce shi ya samar da shi. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda yake cewa afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. A wannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana kira, yana nuni akan me tunani da hankali. Ka tsaya kai tunani, wannan abincin da kake ci, wannan ruwan da kake sha. Allah ke cewa ku bani labarin abin da kuke nomawa. Shin ku ne kuka tsirar da shi ko mu ne masu tsirarwar? Bi ma'ana, yayin da zaka ɗauki ƙwayan masara guda ɗaya ko guda biyu, ka haƙa ƙasa, ka sa ta ka rufe, ruwa ya sako ta fito, shin kai ne kake tsirar da ita ko Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tsirar da ita? Sannan idan ka sa guda ɗaya, kara ɗaya ya fito, a jikin shi sai ga ta yi goyo guda biyar, guda uku, kowanne goyo ɗaya ƙwayan masara guda nawa ce a ciki? Kai ka sa guda biyu, amma ka samu ƙwaya sama da guda 1000 a tushe guda ɗaya. To wane ne wanda yake tsar da wannan? Wace hikima ce take fito da wannan in ba Allah subhanahu wataala ba? To shine anan Allah yake cewa ku bani labarin abin da kuke nomawa. Shin ku ne kuke tsirar da shi ko mu ne masu tsirarwar? Allah yake cewa da mun ga dama, da mun sanya shi mun mayar da shi ya zama karmami, sai ku wayi gari kuna masu mamaki, kuna cewa lallai mu an gadan mana da asara ne, a'a mu kai an hana mu ne. Yanzu a matsayinka na manomi, ka shuka abun shuka ya fito ya girma, amma sai ka ga ya zama karmami ga baki ɗaya, za ka ji ka kashe miliyoyin kuɗaɗe, ka yi noma, ka ɓata lokacinka, wataƙila ma ka je ka ci bashin banki domin ka zo ka yi noma. Amma idan Allah da ya ga dama sai ya sa wannan kawai karan ne zai fito, babu ƙwaya a ciki ga baki ɗaya. Ko kuma da ya ga dama sai wannan shuka ga baki ɗaya ta mutu, asalin ba za ta fito ba. Idan ma ta fito din sai ga Allah subhanahu wataala ya cire mata albarka, ba za ta ‘ya'ya ba, ba za ka samu amfanin komai ba. Kaga kenan kana cikin bashi, kuma dole sai ka je ka biya su. Amma saboda rahma ta Allah subhanahu wataala, domin ya nuna mana cewa shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, sai kaga Allah subhanahu wataala ya tsiran maka da wannan shuka din. Ka shuka buhu ɗaya na masara ko na shinkafa, ka samu buhu 30 ko 50, ko ka samu buhu 100. Wa yake wannan idan ba Allah subhanahu wataala ba? Allah yake cewa afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku bani labarin ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun? Shin ku ne kuke saukar da shi daga girgije ko mu ne masu saukarwar? Allah ke tambaya. Shin ku ne masu saukar da ruwa daga sama ko Allah subhanahu wa ta'ala ne yake saukarwa? Allah ke cewa launa sha'u laja'alnahu ujaja wala tashkurun. Allah ke ce da mun ga dama da sai mu mayar da shi ruwan zartsi. Saboda haka kaga kenan anan a dalili na hankali idan ka tsaya kai tunani, wa yake maka wannan abu? Wa yake baka abincin da kake ci? Wa yake baka ruwan shan da kake sha? Zaka haƙa rijiya ko bohol mai zurfin gaske, ka samu ruwa ya dinga ɓuɓɓugowa kana sha, ruwan daɗi kana sha. Ko za ka haƙa rijiya mai gaba kaɗan, gashi ruwa gashi nan garai-garai, ruwan daɗi yana sha, kana sha kana santi. Wa yake baka wannan idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba?
Allah zai sauka maka da ruwan sama ka sha, kai wanka, ya fitar maka da tsirrai, dabbobinka su sha. Wa yake wannan idan ba Allah subhanahu wataala ba? Tashin waɗannan ayoyi da malam ya kawo mana su suna bayyana mana cewa lallai Allah subhanahu wataala shine mai azurta bayin shi. Allah shine mai azurtawa shi kadai, babu wani mahaluki da yake azurta wani in ba Allah subhanahu wataala ba. To amma abin takaici sai kaga ɗan adam yana neman arziki a wajen ɗan adam ɗan uwan shi, ba a wajen Allah subhanahu wataala ba. Ko sai ya aikata wani abu na shirka domin me? Domin ya samu wannan arziki wanda da ya yi haƙuri da Allah subhanahu wataala ya bashi ta hanya mai kyau. Sannan mu sani cewa arziki kala-kala ne, ba wai tsaban kuɗi ba shi kaɗai ne arziki. Aure arziki ne, Allah azurta ka da mata. Ɗa arziki ne, lafiya arziki ce, kasuwanci arziki ce, kasuwa arziki ne, noma arziki ne, kiwo arziki ne. To amma sai kaga waɗansu suna shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna kiran wani Allah akan ya ba su arziki. Sai kaga wani ya je gaban kabari, ya je yana roƙon malamin shi ko shehin shi ko wani wanda yake girmamawa akan ya ba shi arziki. Ya wane, ya wali wane, ko ya shehi wane, ko ya maulana wane, ko ya malam wane, ko ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani idan ya je Madina, bani da haihuwa ka bani haihuwa, ka ban da kasuwa, kasuwa ta yi ƙasa, ka kawo min kasuwa, ina neman auren wance ka bani auren wance, ina neman kaza ka bani, ina neman kaza ka bani. Yana kiran wani Allah subhanahu wataala, wanda wannan shirka ne ga Allah subhanahu wataala. Idan ka kira su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su mai iya amfanar da kai ba, ba za su iya baka arziki ba. Su ma Allah ne yake azurta su, Allah ne yake kula da rayuwarsu a nan gidan duniya da kuma rayuwar da suke yi ta cikin kabari. Allah subhanahu wataala shine wanda yake kula da rayuwarsu. To saboda mai ba za ka ɗaga hannu ka nufi sama ba, ka nufi Allah subhanahu wataala ka roƙe shi akan ya yaye maka damuwarka, ya baka abin da kake nema na arziki, kowace kala ne, kowane iri ne, kowane nau'i ne. Allah ke cewa in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum. Allah ke cewa idan za ku kira su, za ku kiranye su, za ku yi musu, za ku kira su, za ku roƙe su, to fa ba za su ji abin da kuke nema ba. Saboda mai sun riga sun mutu, sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma ko da a ce sun ji kiran da kuke musu, roƙon da kuke musu, to ba za su yi amsa muku ba, ba za su iya biya muku buƙatu ba, su gajiyayyu ne. Allah subhanahu wataala shine mai cikakken iko, Allah subhanahu wataala shine mai cikakken mulki, Allah subhanahu wataala shine Ar-Razzaqu wanda yake azurta bayan shi. Shi sama wannan sunan shi ne Ar-Razzaq, sunan Allah subhanahu wataala ne. To saboda haka a koda yaushe dukkanin abin da kake nema na arziki, to ka yi sallah raka'a biyu ka nufi Allah subhanahu wataala, ka roƙi Allah a cikin sujadarka, ko idan aka kiran sallah ka ɗaga hannu ka roƙi Allah da tsarkakakkiyar zuciya, ka tara tunaninka waje guda, kai wa manzon Allah, kai wa Allah kirari, ka koda Allah, ka yi mishi kirari, ka yabe shi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan sai ka ce ya Ubangiji na, kai mun kaza, kai ne Ubangiji na, bani da wani wanda zai bani kaza in ba kai ba. Kana mai kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana mai neman arzikin Allah subhanahu wataala. Allah maji roƙon addu'an bayin shi ne. Saboda me shi ya ce me?
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. To saboda haka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma daga cikin kuskure da waɗansu suke yi shine neman arziki a wajen Allah ta me? Ta hanyar amfani da bokaye, ‘yan tsubbu, matsafa. Mutum yana neman wani abu, haihuwa ne ko kasuwa, sai ya je wajen wani boka ya kai mishi matsalolin shi. Ina son kaza, ina son abu kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. To idan ba mutum ya riga ya wofantar da hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ba, to shi me yasa bai ba kanshi ba? A yanayin shi idan ka je, shin kyauta zai maka? Ba zai ma kyauta ba. Ba zai baka kyauta ba. Kuma zai mai da kai hanyar, zai mai da kai saniyar tatsa ne. Gobe abin da zai gaya maka daban, jiya abin da zai gaya maka daban, gata abin da zai gaya maka daban, ko ya ce ya kawo wani abu mai wahalan samu wanda babu kai kanka ba za ka iya samo shi ba. In ka ce ai wane, ko bi ma'ana idan ka kira shi da sunan shi, to sai ya ce a to ka kawo abu kaza da abu kaza, akwai muridai da za mu sa su shi wannan abun, ko kuma idan mun samu lokaci mu za mu wannan abun. Ko sai aka kawo mishi akuya ko rago ko zakara ko kaji ko kuɗi. To su ba kayan kuɗi ba ne ba, ba arziki ba ne ba. Da yana da su, me yasa ba zai ba wa kanshi ba? Sannan kuma ya baka wata laya ka zo ka kulla ƙofar shagonka, kana ganin wannan ita ce za ta baka arziki. Ko a ka zo ka binne a gaban shagonka ko a motarka, saboda bokawa ne ya baka wannan abu. To wannan kuskure ne, wannan shirka ga Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda haka yana da kyau wanda yake yi ya daina. Matuƙar kana so ka haɗu da me? Da Allah subhanahu wata'ala lami lafiya, to kada ka je kana shirka ga Allah subhanahu wata'ala, domin zunubi ne wanda Allah baya yafiya, baya gafartawa. Dukkanin wani karikice da zaka je da Allah subhanahu wata'ala shi na laifuffuka, to Allah idan ya ga dama zai yafe maka, idan kuma ya ga dama zai azabtar da kai gwargwadon laifinka, amma ƙarshen al'amarinka za ka shiga aljanna. Amma idan ka je da shirka da kwandon shirka a kanka, to fa wannan zunubin Allah subhanahu wataala baya yafe shi. Mutum ya riga ya yi hasara ta har abada, ba shi ba rahman Allah, ba shi ba shiga aljanna, ba shi ba rahman Allah, ba shi ba shiga aljanna, zai dawwama a cikin wuta har abada. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah. Rayuwar nan nawa take? Duk abin da kake nema a nan duniya za ka bashi. Wallahi ko mene, duk abin da kake nema a nan duniya za ka bashi. Idan kuɗin kake nema, idan ka yi kuɗin, daga nan kuma sai me? A ce yau gashi a cikin account ɗinka akwai dala tiriliyon guda ɗaya ko euro tiriliyon guda ɗaya, wanda a duniya a wannan rayuwa da muke ciki babu wani mutum guda ɗaya wanda ya mallaki wannan kuɗi tiriliyon na dala ko na euro, babu. Amma a ce yau kai ne ka fi kowa kuɗi a duniya, to da su za ka shiga kabari, daga nan kuma sai me? Sai mutuwa. To da za ka tuna wannan, wannan ba zai tayar maka da hankali ba. Za ka yi rayuwarka simple. Wannan abin da kake ta wahala akan shi na neman duniya, a ƙarshe wallahi barin shi za ka yi a nan duniya. Kamar yadda ka zo haka za ka koma. Allah ke cewa wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ke gaya mana za mu koma zuwa gare shi ɗai ɗaya kamar yadda kowa ya fito daga cikin mahaifiyar shi. Dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya bamu na duniya, na motoci, na gidaje, na mataye, na ƴaƴaye, na dukiya, na harkoki na kasuwanci, duk anan za mu bar shi a bayan mu.
A nan za mu bar shi a bayanmu, za mu koma zuwa kabari mu kaɗai kamar yadda muka zo, da kai sai likafani. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutu matacce abubuwa guda uku suna bin shi kabari. Shi ne me? Iyalin shi, da dukiyar shi, da kuma mai aikin shi. Guda biyu za su dawo, ɗaya kuma zai zauna tare da shi. Dukiyar shi da iyalin shi za su koma, za su ci gaba da rayuwarsu kamar bai mutu ba. Su ta fanta, su ta mai, su ta fataka, su ta fantamawa. Abin da zai ragowa shine aikin shi, abin da ya gabatar na alkhairi, na sallah da yake yi, na zuwa majalisin karatu, na karatun alkur'ani, na azumi, na nafila, da aikin hajji, da dukkanin ayyuka na alkhairi shi zai yi. Shine me zai tabbata tare da shi, zai zauna da shi a cikin kabarin shi. Haka nan idan shirka yake yi, wannan tsafin da yake zuwa wajen boka yake yi, rashin sallah, rashin cika umarnin Allah, saba wa iyaye, ha'inci, cin dukiyar haramun, da dukkanin wani alfasha da yake yi, da dukkanin wani mugun laifi da yake, shine wanda zai zama tare da shi a cikin kabarin shi. Saboda haka yayin masu albarka, wannan duniya ba komai bace ba, rayuwa ce yar kaɗan. Dukkanin abin da zaka nema, to ka nema ta hanya ta halal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fattaqullaha wa ajibu fi talab. Ku ji tsoron Allah, sannan me ku kyautata nema. Akwai wata kisa da malamai suke faɗa. Wani bawan Allah ne ya zo zai yi sallah a wani masallaci, sai ya ga wani, sai ya bashi ajiyan mai dokin shi. Wannan dokin akwai siddi a kai, akwai siddi lafiyayye mai kyau a kai. Sai ya bashi ajiyan akan ya kula mishi da wannan dokin, zai shiga ya sallah. Da kuma dinari guda biyu a cikin aljihun shi, yana nufin idan ya fito daga sallah zai ba wannan mutum. Sai wannan bawan Allah da ya ga wannan mutum ya shiga masallaci ya fara sallah, kawai sai ya ɗauke wannan siddin na dokin, sai ya gudu ya tafi. Da wannan bawan Allah ya fito daga masallaci yana neman wannan siddi, wannan mutumin, domin ya bashi mai wannan dinarin, domin ya bashi wannan sadakar dinarin guda biyu. Sai ga bai ga siddin dokin shi ba, sai mamaki ya kama shi. Sai ya kira wani ya ce, Allah, ga dinari guda biyu, ka je kasuwa ka je ka sayo mun siddin doki. Da ya tafi kuwa kasuwa, shi wannan da ya saci wannan siddi din, shi ma ya je kasuwa domin ya siyar da shi. Domin ya siyar da wannan siddin dokin, shi kuma wanda aka aiko bai san wancan ba, yana gani sai ya je ya siya a gurin shi. Nawa ne? Dinari 2 ne. Sai ya ciro wannan dinari biyun da aka aiko shi da shi ya bashi, ya karɓi wannan siddin dokin. Sai ya koma wannan mutumin da siddin dokin shi na da da aka sace mishi. Sai mamaki ya cika shi, yake cewa, oh, yake cewa dinari guda biyu da a ce ya yi haƙuri da ya same su ta hanya ta halal. Da a ce mai ya yi haƙuri da ya same su ta hanya ta halal, saboda mai da shi ai yayi niyya idan ya gama sallan nan ya fito zai bashi wannan, zai bashi sadaka, zai bashi ta wannan kuɗi. Amma mai gajan haƙuri da cewa ni sai na yi arziki nan da nan, sai na samu abu kaza nan da nan, amma mai gashi duke ta zo mishi mai ta hanya ta haramun, kuma zunubin yana nan akan shi. To saboda haka dukkan abin da muke nema mu tsaya mu neme shi ta hanya ta halal. Kada mu gaggawa a rayuwa. Kada ka ce dole sai ka samu abu kaza a cikin gaggawa. A'a, ka nema a hankali ta hanyar da ta dace. Idan rabanka ne zaka same shi, idan ba rabanka ba ne ba, to dama ba rabanka ba ne, Allah ba zai baka ba. Sai kuma Allah ya buɗe maka ta wata hanya, domin mai ƙofofin Allah suna da yawa, suna da yalwa. Allah ƙofofin shi suna da yawa. Idan ya rufe maka wannan, Saboda mai ba arzikinka ba ne ba ta wannan hanya, sai Allah ya buɗe maka waccan. Sai Allah ya buɗe maka 10, 20, 100 idan ya rufe maka guda ɗaya. To saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nemi halal domin rayuwar mu ta albarka, rayuwar iyalin mu ta albarka. Saboda mai dukkanin wani nama da ya fito ta hanya ta haramun, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ce ta fi cancanta da shi. Idan kana so Allah subhanahu wataala ya shirye iyalanka su zamo bayi na gari, su yi albarka, to ka dinga kai musu halal. Dukkan abin da zaka shiga da shi cikin gidanka to ya kasance tsantsan halal ne, ba haramun ba ne ba. Abin da zaka ce da iyalanka, matanka, ƴaƴanka, to ya kasance halal ne tsantsa. To sai ga Allah subhanahu wataala ya yi musu albarka. Amma kuma idan kana ciyar da su da haramun, auren ma wataƙila da kuɗin haram kai auren, ka yi saɓon Allah, sannan ka dawo ka yi auren, ka ci gaba da ciyar da su da haramun, to sai ka ga wata fitina an jarabce ka, ƴaƴanka ba albarka, rayuwarsu ba za ta yi albarka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Malam yake cewa qauluhu, faɗin mawallafi, walam yatrukna hamalan, bi ma'ana Allah bai bar mu kara zuba ba, muna zaune kara zube. Malam yake cewa hadha huwa alwaqi'u alladhi tadullu alayhi al-adillatu as-sam'iyya wal aqliyya. Wannan shine haƙiƙanin waƙi'in da dalilai na alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hankali suke nuni akai cewa Allah subhanahu wataala bai bar mu kara zuba ba. Malam yake cewa amma sam'iyya, amma kuma dalili na da ya zo a cikin alqur'ani mai girma, faminha qawluhu ta'ala, daga cikin akwai faɗin Allah madaukakin sarki, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahul malikul haqq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah ke cewa yanzu kuna tsammanin, kuna zaton, kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne babu manufa? Allah ne yake wannan tambayan. To yanzu kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne kawai babu wata manufa, ba tare da wata manufa ba, kuma tabbas cewa ku ba zuwa gare mu za a dawo da ku ba, za ku koma zuwa gare mu. Allah shine yake cewa fata'ala Allahul malikul haq, sarki na gaskiya, Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka, la ilaha illahu, ba abin bauta bisa gaskiya sai shi, ubangijin al'arshi mai girma. Allah yake cewa qauluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Yanzu mutum dan adam yana tunanin cewa, yana tsammanin cewa za a bar shi ne kara zube, za a bar shi ne sakaka, ba za a umarce shi ba, sannan kuma ba za a hane shi ba, kawai ya ci gaba da gabatar da rayuwar shi, ba makwaɓi, ba wanda zai ce kada ki kaza, babu wanda zai ce ka bar kaza. Yanzu dan adam yana tunanin haka. To shine Allah yake cewa alam yakun nutfatan min mani yumna. Shin yanzu a da, shin yanzu bai kasance mani wanda ake zuba shi a cikin mahaifa ba? Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Sannan ya zamo ya kasance gudan jini, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, sannan kuma Allah ya daidaita halittar shi. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta daga gare shi, ya halicci namiji da mace. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Shi yanzu wannan ba mai iko ba ne akan ya raya matattu? To malam ke cewa wa amma al-aql, amma kuma dalilin hankali, fali anna wujud hadhihi al-bashariyya litahya thumma tatamatta kama tatamatta'u al-an'am thumma tamutu ila ghairi ba'thin wala hisabin amrun la yaliqu bi hikmati Allah azza wa jal, bal huwa abathun mahd. Malam yake cewa amma kuma dalili na hankali, na lafiyayyen hankali, idan mutum ya tsaya tunani akan cewa samar da ɗan adam, al'umma ga sunan ɗan adam kawai domin su rayu, su ji daɗin rayuwa, su abin da suka ga dama, sannan su mutu, su rayu kamar yadda dabbobi suke rayuwa, Sannan kuma su mutu ba tare da an tashe su, sannan kuma an tsayar da su an musu hisabi ba. To wannan abu ne baya dacewa da hikiman Allah subhanahu wata'ala. Wannan wasa ne, wannan wargi ne. A ce Allah ya samar da wannan halitta su rayu suna jin daɗi, su abin da suka ga dama kamar yadda dabbobi suke yi, ba tare da an musu hisabi ba, an tayar da su an musu hisabi. Lalle wannan baya dacewa da hikiman Allah subhanahu wataala. Malam yake cewa wala yumkin an yakhluqa Allah azza wa jalla, wala yumkin an yakhluqa Allah hadhihi al-khaliqa wa yursilu ilayha ar-rusul wa yubihu lana dima' al-mu'aridin al-mukhalifin lir-rusul alayhim as-salatu was-salam, thumma takunu an-natija la shay. Hadha mustahilun ala hikmati Allah azza wa jalla. Malam yake cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan halitta ta ɗan adam, maza da mata, mutane da aljanu, sannan kuma Allah ya aiko musu da manzanni, ya sauka musu da littafi. Manzannin nan sun zo sun yi kira, sun yi kira, sun sha gwagwarmaya domin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya sauko musu da wahayi, littafi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta yin jihadi ga waɗanda suka saɓawa manzanni. Allah mai ya halatta jihadi ga waɗanda mai suka saɓawa manzanni alaihi salatu wassalam. Sannan kuma abu ya kasance kawai babu kawai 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 wannan shine result din, ba wani abu bayan wannan, babu hisabi. Kai da ka yi imani da manzo, ka kaɗaita Allah, ka yi sallah, ka ba da zakkar dukiyarka, ka je aikin hajji, ka yi azumi, ka bi iyayenka, ka ba da sadaka, ka yi karatun alƙur'ani, ka nemi ilimi, ka tsaya ka nemi halal, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye kanka daga shan zina, daga yin zina, ko shan giya, ko cin haramun, ko aikata wata baɗala, ka kiyaye dokokin Allah. Sannan kuma da mutumin da bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai imani da alqur'anin da aka saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sannan ya zo yana shirka ga Allah subhanahu wataala, yana kiran wani Allah kuma bayan Allah, sannan kuma yana cin haramun, yana aikata alfasha, yana aikata fasikanci, yana shan jinin mutane, amma ya kasance kawai da kai da shi duk ɗaya ne, kawai in kun mutu shikenan babu komai. To wannan hankali ma ba zai ɗauka ba. Wannan kuma ya koru daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hisabi, akwai tashi idan muka mutu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar da muka karanta da yake tunawa ɗan adam, da yake cewa yanzu ɗan adam yana zato, yana tsammanin cewa za a bashi kara zube, ba za a umarce shi ba, za a hane shi ba. Shi Allah yake tuna mishi asalin halittar shi. Alam yakun nutfatan min mani yumna, shin bai kasance mani wanda ake zuba shi a cikin mahaifa ba? Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Sannan ya kasance gudan jini a ayoyin da makaranta a baya, da gudan jini zuwa tsoka zuwa kashi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe wannan kashin da tsoka, sannan Allah ya tashe shi wata halitta ta daban. Anan Allah ya a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita maganan ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita halitta ta ɗan adam. Sannan Allah ya halicci namiji da mace. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba mai iko ba ne akan ya rayar da matattu. To lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai cikin iko ne. Sannan wannan rayuwa da muke rayuwa ba wai ka haka kawai ba ne ba, a'a, akwai hisabi, akwai rayuwa ta kabari ta barzahu, sannan kuma akwai alqiyama. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai zo zai wa bayi hisabi, kowanne zai san gidan shi. Fariqun fil jannati Wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna cikin rahaman Allah, wasu kuma waɗanda suka bujire suka saba wa umarnin Allah suna cikin sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. A nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkanin bukatun mu na alkhairi ma Ubangiji Allah ka biya mana su. Dukkanin wata buƙatar mu ta alkhairi Ubangiji Allah ka biya mana ita. Allah ka sanya mana albarka a ciki. Allah ka yi mana zaɓi mafi alkhairi a cikin rayuwar mu. Allah kare mu daga sharrin da Allah kare mu daga da na sani. Allah subhanahu wa ta'ala kare mu daga da na sani. Ya Allah ka shirya mana zuriya maka hanya madaidaiciya. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.